Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakamako, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ta kalle shi irin har na kai wannan matsayin, ya kau da fuskarsa gefe ya ce na ga jikin ma da sauƙi sosai. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce i ta ji sauƙi, ya mama da. Ta kasa ƙarasawa sai ta sunkuyar da kai, ya kafe ta da idanu yana nazarin ta. Can kuma ya yi murmushi ya ce mama lafiyar ta lau, wa kuma kike son sanin halin da yake? Ta yi shiru tana kallon gefe, ya tashi tsaye ya saka hannayensa a aljihun jamfarsa. Ya tsaya yana kallon ta sannan ya ce ɗiyar Air Marshal ko? Tana nan lafiya ita ma, zan tafi idan ba wata matsala. Gani ya ta harare shi ƙasa-ƙasa ta ɓata fuska ba tare da ya sake magana ba. Ya tura hannun shi ɗaya a cikin gashin kansa ya fita tare da rufo mata ƙofar. Ta raka shi da harara, ita dai bata yarda sam da wannan ɗiyar Air Marshal ɗin ba. Haushinta take ji a zuciyarta. Ya jima a gurin su Gwaggo kafin ya tashi ya musu sallama ya bar gidan. Har ya shiga motarsa zai rufe ƙofa ya ji saƙo ya shigo masa wayar shi. Ya duba saƙon bayan ya rufe ƙofar. Uwa da uba, ƙauyen Lema. Duk za su tashi a aiki, a mance da tarihinsu idan baka kirawo lambar da take ƙasa ba. Ya ga lamba a ƙasa kamar yadda saƙon ya nuna, tsaki ya ja bayan ya karanta saƙon ya goge daga wayarsa. Ya kashe wayar ma gaba ɗaya don yana buƙatar barci ne sosai da ya koma gida. Ya tayar da motarsa ya bar gidan. Tana daga windo tana hango shi har ya fice. Ta saki labulen tare da sauke ajiyar zuciya, ita kaɗai ta fara masifa. Marar zuciya kawai. Duk abin da ya aikata gare ki ba za ki daina son shi ba. Wace irin zuciya ce gare ki? Ta zauna ta basu a kan gado tare da dafe hannayenta duka a gadon tana ciza lips. Mai aikin da ta shigo da tire ɗauke da tea cup ƙarami da aka haɗa masa kayan ƙamshi, cike da ladabi ta ce ranki ya daɗe. Lokacin shan ke? Ta ɗago a harzuƙe ta buga mata tsawa tare da tankaɗe tiren, duk da ita ta kafa mata dokar haɗa mata tea mai kayan ƙamshi a lokacin. Mai aikin ta firgita ta ja da baya saboda zafin da tea ɗin da ya zube mata a ƙafa, domin kuwa rabi a ƙafarta ya zube. "Get out." Ta nuna mata ƙofa, jiki na rawa ta juya za ta fita. Ummita ta ce uwarki ce za ta tattara miki wurin? Baki na rawa ta girgiza kai ta ce a'a, zan zo da abin da zan gyara gurin ne yanzun. Ta ja tsaki ta tashi ta shiga bathroom ta bar ta a gurin. Bata jima ba ta fito ɗaure da towel a ƙirji, ba laifi watsa ruwan da ta yi sai ta ji fushinta ya tafi. Zuciyarta ta yi sanyi. Mai aikin ta gani tana ta goge gurin tana murje shi da kayan ƙamshi. Gudun ƙorafi daga gare ta. Ta zauna a bakin gado ta ce ya isa haka. Za ki iya tafiya. Na gode, ta ce tare da tashi tana share hawayen don kuka take yi. Har za ta fita Ummita da take binta da kallo ta ce zo mana. Ta dawo baya kanta a sunkuye ta ce ga ni. Ta tashi ta tsaya a gabanta yayin da jikinta ya saki ɓari. Ga miliyoyin mamakinta, ita da ta zaci za a suburbuɗe ta, sai ta ji hannunta a kafaɗarta tana magana da tausasshiyar muryar da bata taɓa mata magana da ita ba. Kuka kike yi ne? Kuka kike yi ne? Maganar da na miki ce ta ɓata miki rai? Irina ta yi gum da bakinta don kuwa gani take kamar mafarki take yi za ta farka. Amma ya kamata a ce yanzu kin saba da halina, haka nake, ba na son nonsense. Ok, na gane. Ki bar kuka, sam-sam ba na son kuka, kin san me? Na fahimci kin gaji da aikin nan. Ya kamata ki huta ko na kwana 2 ne. Ki je na ba ki hutu ki huta sosai, kar ki yi aikin kowa a gidan nan. Umarnina ne. Ta tsagaita ta je ta buɗe jakarta ta ciro kuɗi ta zo ta kama hannunta ta damƙa mata ta ce zan yi magana da direba. Ga 20K nan zai kai ki gurin da za ki ɗan sai kayan maƙulashen da za su taya ki hira a tsawon kwana 2n nan. Je ki. Ta mata murmushi, Irina ta yi saroro ta kasa tafiya, Ummita ta juya ta nufi dressing mirror. Ba tare da ta sake tanka mata ba. Wayarta ta ɗauko ta kai kunnenta bayan ta kira namba. Ka kai Irina duk inda ta ce. Umarnina ne.
Ta kashe wayar ta ajiye, sannan ta fara shafa mai. Irina da ta gama mamakinta ta ja ƙafafunta da ƙyar ta fice. Hafizu, muna da hanyoyi fa. Kamar yadda na faɗa maka, duk yadda za mu yi don mu ga ka fito za mu yi, dole ka zama cikin jerin shuwagabannin ƙasar nan. Ka yi tunani da kyau, wane ne ya mulki ƙasar nan ba tare da ya taɓa zama a prison ba? Dukkansu tarihinsu akwai zaman gidan yari. Kuma suka zo suka mulki ƙasar ta hanyar samun ruwan ƙuri'u, duk da sanin cewa sun taɓa shiga gidan yarin. This is our country, siyasar ƙasarmu kenan, to balle kai da baka taɓa shiga ba, kuma ina mai tabbatar maka ba za ka taɓa shiga ba. Za mu fitar da kai. Dan ka kashe ƙaninka sai me? Mutane nawa suka kashe iyayensu da ‘ya'yansu? Ai wannan duka rayuwa ce ba komai ba. To kalle ni nan ka ji abin da zan faɗa maka. Don in samu wannan dukiyar da ka gan ni a cikinta, na zubar da jini da yawan gaske, ciki har da ɗana da uwarsa, wanda ba ni da tamkarsu. Amma da na zaɓi kuɗi, ba ga shi na samu wasunsu ba yanzun a bayansu, mata uku da yara 15 na yi. To sai me? Kuma wannan labari ya mutu, babu shi kwata-kwata, don haka ka kwantar da hankalinka. Don ƙanin naka ma zan gama maka da shi. Sai mu rufe case ɗin ruf da su Aliyu Borno. Ya kwashe da dariya, Hafizu da ya rame ya lalace yana kallon Tanko Mati Garnaƙaƙi, jigo mai ƙarfi a siyasar ƙasar, sannan kuma a ɓoye shugaban makirai da magu-magu a gurin siyasar ƙasar. Yana daga cikin godfather na ƙasar, sukan ɗora kuma su naɗa, sai dai idan ba su so ba. Mutuncina ya zube, na rasa komai. Iyalaina ba sa tare da ni, wai duk fushinsu na kashe ɗan uwana. Abin da ya faru sama da shekaru 26 duk a silar wannan tsinannen yaron. Ka kashe min shi, ba na so ya rayu. Ya bi ubansa kafin in fito. Idan zan samu dama har uwarsa ba na so ta rayu. Hafizu ke faɗin hakan a tunzure a ganawar sirri da suke yi da Garnaƙaƙi. Garnaƙaƙi ya bushe da dariya ya ce, wannan ƙaramin aiki ne, burina ka fito kawai. Na maka alƙawarin kafin ka fito zan dawo maka da farin jininka. A gaba ɗaya ƙasar nan, muddin kuɗi yana da rana, kai dai ka ji kamar kana rayuwa ne a cikin gidanka. Ka gane ko? Ya jinjina kai alamar ya gane, sannan ya ce, godiya nake Godfather. Kar ka gode min, dole ne na maka hakan saboda ka cancanta. Ni zan wuce, daga yanzu ka saurari labarin mutuwarsa. Ya tashi suka yi musabaha yana godiya, Garnaƙaƙi na fitowa. Ya ciro kuɗaɗe masu yawa ya miƙa wa wani cikin masu tsaro ya ce, daga yanzun na'urorin tsaro za su iya ci gaba da aiki. Babu wanda yake nisan kwana sai mai sirri, amma a tunanina ya kamata ka san wannan. Ya tattaɓa kafaɗarshi yana murmushin makirci sannan ya yi gaba. Jami'in tsaron ya bi shi da kallo. To fa. Yana kwance a kujera sanye yake da singlet da tirikwata, idanunsa a lumshe suke don barci ma har ya fara ɗaukarsa, wayarsa ta fara neman agaji. Ya ɗan buɗe idanu tare da jan tsaki ya ce, wane ne kuma? Ya ɗaga ya kai kunnensa, hello, ya ce cikin sanyin muryar da ta yi laushi alamar mai ita yana cikin yanayi na barci. Mansur ne boss. Ƙafar Taskira fa da alamu tana neman taimakonka. Kumburi take yi yanzun haka, ihu yake ta yi. Okay. Ba shi ƙwayoyin da na ce kar a haɗa da jan nan, sai ku dakatar da ɗayan. Ba zan iya fitowa yanzun ba, ba na son ku sake nema na. Idan na samu dama zan fito da daddare. Za mu yi yadda ka ce, ka huta. Na gode, ya ce tare da kashe wayar ya ajiye a gefensa. Ya sake lumshe idanu yayin da ya ɗora hannun shi ɗaya a kansa, da alama dai har yanzun kan ke damun shi. Saƙo ne ya shigo wayarsa, ya ja tsaki idanun shi a ƙullen ya yi banza da ita, ji ya yi an turo ƙofa an shigo ɗakin. Duk da jikinsa ya ba shi cewar akwai mutum a tsaye yana kallonsa, bai ji zai buɗe idanunsa ba. Kamar yadda ta ɗau lokaci tsawon wuni tana kuka, haka ma yanzun ta kasance cikin kuka da shishsheƙa. Sautin kukan da ya ji ne ya saka shi buɗe idanu da sauri yayin da zuciyarsa ta harba da ƙarfi. Dam ƙirjinsa ya sake bugawa tare da nata bugun zuciyar a lokacin da suka haɗa idanu, bai san ma ya aka yi ya shagala da kallon yadda take kukan ba. Yana jin zafi a zuciyarsa, ita ma shi take kallo.
Ta sulale a ƙasa ta zauna tare da sake rushewa da wani kukan, ta haɗe kanta da gwiwa. Ya yi saurin ɗauke idanun shi daga kanta yayin da kansa yake sarawa. Ya ɗauko wayarsa ya buɗe saƙon duk don ya rage raɗaɗin da yake ji a ransa. Alamu sun nuna min kana da matsala. Mace ce? Za ka iya sanar da ni please. Mece ce matsalar? Za ka iya sanar da ni please. Saƙo ne daga Ummita da zuciyarta ta kasa haƙuri. Lambar ta ya kira, ta yi saurin ɗagawa kuwa don hankalinta na kan wayar. Hello. Ta ce, ya lumshe idanunsa ya ce, my wife, me kike tunani? Kai? Ta yi saɓal da baka, maganar daga zuciyarta ce, ta yi saurin rufe bakinta da tafin hannu ta ce, a'a, Ta kuma kasa cewa wani abun, ya murmusa ya ce, ni ma ke ce tunanina. Tunaninki yake addabata ba komai ba. Abin da ta faɗa a zuciyarta ya fito fili, ta ce, ko dai ɗiyar Air Marshal. Bature ga iya dariyar mugunta. Duk da ba lafiyar yake ji ba, amma sai da ya dara sosai sannan ya gintse duk da akwai ɓurɓushin dariyar a muryarsa. Ya ce, har kin sa na warke my wife. Daman ciwon kai ne kawai. Daga can Ummita kishi ya turnuƙe ta saboda a tunaninta wato kiran ɗiyar Air Marshal ɗin kawai shi ya warkar da shi. Yayin da ita kuma Indo da take zaune a ɗakin ta tsaida shashsheƙar kukan, tana jin wani abu yana taso mata yana bin jikinta. Yanayi ne na rashin jin daɗi a gangar jiki da zuciya. Ina maka fatan sauƙi. Ummita ta ce tare da kashe wayar, ya yi murmushi mai sauti ya bi wayar da kallo. Sannan ya ajiye ta ya tashi ya wuce gadonsa ya kwanta ya juya fuskar shi wani gefen tare da rufe rabin jikin shi. Indo ta bi shi da kallo tana ci gaba da jin wannan yanayin, ji ta yi zuciyarta tana sake ƙuntata. Wasu hawaye suka silalo mata, ta tashi ta fice daga ɗakin tana share hawayen da suka ƙi tsayawa. Buɗe ƙofarta da fitarta da ya ji ya sanya shi juyowa ya kallo ƙofar. Ya dafe kansa ya sauke ajiyar zuciya tare da lumshe idanu. Alƙawarin zuciyata ce, ba zan taɓa sauyi ba. Da ambatonki zuciyar take bugawa, ba zan iya dakatarwa ba har abada. Abin da yake cewa kenan a lokacin. A hankali sosai don ko kana ɗakin ba lallai ka ji abin da yake cewa ba. Ya ɗau lokaci a halin likimo ɗin da ya yi kafin barci ya kwashe shi. Yana tsaye a jikin motarsa yayin da wayarsa ta kasance a kunnen shi. Ban damu da sanin kai wane ne ba, balle sanin dalilinka na kirana. Ina jiran abin da ka shirya ƙaddamarwa yanzun ko anjima. Za ka iya kashe wayar. To shi kenan, na fi son harka da masu taurin kai irin ku. Ka jira ka gani, za ka gane abin da zan iya. Ba wanda za ka iya tserewa ba ne. Bai amsa ba ya kashe wayar ya bar gurin motar. Ya nufi gurin sojojin da ya kira wani mai suna Alex ya masa maganar minti 5 sannan ya cikin gida. Kasancewar dawowar shi kenan daga masallacin sallar isha'i. Yana shiga ɗaki ya ji an turo ƙofa an shigo a bayan shi tare da sallama. Dakta ce kamar yadda muryarta ta sanar da shi. Don haka ya juyo ya kalle ta ya ɗan saki fuska ya ce, Mora. Yaron kirki, ya jikin dai, har ka ɗan rame fa. Ta miƙa hannunta ta taɓa wuyansa, ya riƙe hannun yana murmushi ya ce, na ji sauƙi sosai mama. Don Allah kar ki takura kanki da tunani. Masha Allah, jikin da sauƙi sosai, Allah ya ƙara lafiya. Amin ya ce, ta ɗan yi shiru sannan ta ce, ya kamata ka sassauta wa kanka a kan Sa'id. Kar ka ɓata wa abin da kake so a kan kishi. Ya gimtse fuska ya ce, yarinyar tana fusata ni da kiran sunansa mama. Ba laifinta ba ne. Laifinta ne mana mama. Laifin waye idan ba nata ba? Rashin sani. Na tabbatar da ta san kai ne baturenta tun farko kamar yadda yanzu ta sani, da ba za ka fuskanci hakan daga gare ta ba. Soyayyar da take yi wa Sa'id kuwa halacci ne. Hakan ya nuna yarinyar mai halacci ce, kar ka zafafa mata. Ka fahimta. Ya gyaɗa kai ya ce, shi kenan. Amaturab ta kawo min black tea mai zafi sosai. Ya je ya zauna a kujera, dakta ta bi shi da kallo ta yi murmushi tana jinjina wa kishi irin nasa. Don ta fahimci bai huce ba sai ma wani sabon kishin da ta ƙara gani a idanunsa. Ba ta raba ɗayan biyu, maganar soyayyar Sa'id da ta kira halacci ne ta fusata shi, amma da yake ita ce ba zai nuna fushin nasa ba.
Ta juya ta fice abinta tare da rufo masa ƙofar. Kai tsaye ɗakin Indo ta yi, ba ta tanka a kan halin da ta same ta ba. Ta umarce ta ta kai masa black tea sannan ta fice ta nufi ɗakinta. A hanya suka haɗu da Amatu Rab da take riƙe da wayarta tana cewa, "Mommy, ana kira." Ta karɓi wayar ta ɗaga da sauri ta ɗaura a kunnenta. Maganganun minti 10 ta yi a wayar wanda ya bayyanar da farin ciki sosai a fuskarta. Tana riƙe da wayar ta nufi masaukin su Adda ta ba wa Sarkin Baka wayar. Shi ma ya jima yana amsa wayar fiye da jimawar da dakta ta yi sannan suka kashe wayar. Suka fara tattaunawa kan abin da suka yi maganar shi a waya har da Adda ita ma da ta nuna murnarta da farin cikinta matuƙa. Ga dukkan alamu labari ne wannan mai daɗi a gare su. Idan zan canka daidai to zai zama kujera Makka. Bayan fitar dakta ya tashi ya cire rigar jikin shi ya koma kujerar da yake zama idan zai yi wani abu da kwamfutarsa. Ya buɗe. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.